Jayayya da shi, Allah ya ce masa ya dake kawai, ya miƙa wuya, ya ci gaba da abin da yake. Kamar yanzu a ce ana wahayi ba wannan halin da ake ciki, sai Allah ya ce da sai ka ci gaba da miƙa fuskar ka zuwa ga Allah, ma'ana ci gaba da sauraron Allah shine mahakimi, zai hukunci akan abin da yake a faruwa da kai da na tare da kai da na tare da kai ɗin nan. A gani ko? Munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salah, kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah, wattaquhu, kuma ku bi shi abin da ya ce ayi, ku bi shi abin da ya ce ka ayi, a haƙuri a tsaye a haka. Wa aqimus salah, tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikin, ka ku shiga cikin mushrikai. Sai aka ce mana suwaye mushrikai? Su ne ai wala takunu minal ladina farraqu dinahum, kar ku shiga cikin wanda suka rarraba addinin su, kowa ya ja nasa, kowa ya ja nasa. A gani ko? Inda ma in ya ja su zai kasu wajen mai su din. To ina kowa da ya ja nasa, shi dan har lahira shine shugaban su har zuwa ga Allah. Allah ko bai da wani hanzi na shugabanci. Wa kanu shi'an, shi'an jam'i ne na shi'atu, shi'a ɗaya, shi'an kuma shi'o'i, ma'ana ƙungiyoyi. A gani ko? Za masu faɗa da shi'a suna zagin kansu ba sani ba. Su ne ma za ka sun miƙe sun ce mu ƴan ƙungiya, a matsayina na sakataren ƙungiya, shi ba mai faɗa ba Uzair ba da masu ba, a matsayinsa na shugaban ƙungiya. An lura? To shi'an kenan, ashe duk shi'a ne su ma ba sani. An muka ce to su waye kuma sunna? Muka ce a wa'anda suka ɗabbaka abin da annabi ya ce, man sarrafa an yi haya hayati wa ya muta mamati wa ya dakul jannati allati gharasaha rabbi falyuwala aliyyun min ba'di. To wannan shine ahli sunna, wanda ya wala ga albayan manzon Allah shine ahli sunna, amma ta bakin annabi. Sauran sunnonin kuma da ake faɗa Allah ba mu san menene kuma suke nufi ba. To shine sai ke ce mana su ne wa'annan, kar mutum ya shiga cikin su. Kullu hizbin ma ladayhim farihu, kuma musamman ma su za ka gansu kowa da ɓangaren sa yake tinƙaho. In an ce a zo a haɗa kai, ya ce kai, sai dai in haɗuwa za a yi duk abin shi, amma a zo a haɗu kowa ya abin da yake so, a bar kowa da fahimtarsa, kuma a nan ɗin kowa ya kawo ilimi, kowane tsuntsu ya zo ya kukan gidansu, a ƙyale jama'a su zaɓa su gasa. Sai ce shi a gara dai na gefe yana hauragiya, ya san in aka zo aka haɗa kamar kwatancen da na jiya, kamar yan gwanjo ne ko masu diloli na kaya, da mai grade 1 da mai 2 da mai bage, da kuma wanda shi dilar sama gaba ɗaya sababbi ne. Aka ce za a buɗe kasuwar duniya yau, a zo a buɗe ta fili guri kaza, sai ce shi in ne da mai grade 1 ko 2 ba zai haɗa ba, ba zai haɗa kai ba. Me yasa ake tsoron a haɗa kai? Naka kwashe ne, kwashe kwashe ne. To shi yasa ake jin tsoro ka a zo a ga masu grade 1 da grade 2, an lura, balantane ko masu sabo fil, wanda su da ma ba ma gwanjo ba ne ba. Kaga mai baki ai bayan da za a yarda a zo a haɗa kai, ya dinga cewa ai ba zai yiwu ba, ba ta yanda za a yi haɗa kai da wane ne. To irin waɗannan su ne masu wannan matsalar. Ka gani ko? Kullu hizbin ma ladaihim farihun, kowane ɓangare da abin da nasu suke tinƙaho tunaninsu, ba su yarda a zo a kwakwafa ilimi ko a masayar fahimta, saboda me? Kada mutane su yi musayar gida. Daga wani ya je ziyara ya da ya gaji ana ce ga gari ko wace ya ce zai kai shi guri kaza, to me yasa ba za a je wannan gurin ba? Ku da kuke wa'azi, ku kori bid'a, ku kori shi'a, ka samu haka ya dai ka sai ka je ka ce yawwa, dama ina da magana da ku mutanen Iran. An lura ire-iren abin da ake kai mana ana cewa daga Iran ne. Ai ga ya samu guri. Kai da kake da annabi ya ce ballighu anni walau aya, in dai ahli sunnan ne na gaske, ai da an gayyace ka sai ka je a guji ka ce yawwa, dama ina ta neman gabar da za mu haɗu ku, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza ko. To kaga kai ma sai a kunna ka, sai a gaya ma a ce ai kaza da gaji ne gashi kaza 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 da gaji ne kaji kaza kaza kaza. Ya ce oke, to ai mu a garinmu ba haka da ake tiya ba. Kaga in ka dawo gida ko in ka dawo gida, tunda ta canza miji dole ta sauya zane. To shi kenan, wannan dai kun ji ka'idodi na Allah ta'ala. In ka ji mutum bai so a haɗa kai da shi, to bai yarda da kansa ba, bai yarda da kansa ba. A gani? Amma gidan manzon Allah ai wani ilimi ne aka ce kan mi, wani karatu ne aka hana mu babu, saboda garanti da ake da shi da mu. A gani ko? Kamar yanzu sai wa ya hana mu je mu saurara?
Ka je ka saurari maganganun kowa, sai ka zo ka auna da sai ka ji iri ɗaya ce. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. To wanda Allah ya baiwa da kiran kowa da kowa shine wanda yake uba na kowa, kuma a wajensa kowa duk ɗaya ne. Yawwa, to shikenan. Yace wa idza massal insana ay asaban nasa, wa idza massan nasa kenan durrun, idan wata matsala ta samu mutane shine durrun, duk wani abu na cutuwa shine ya ce shidda da au rabbahum, zaka ji suna ta roƙon Ubangiji munibina ilai, ka cokaf a koma zuwa ga Allah, a ce Allah ya mana mafita, Allah kaza kaza. An lura yanzu kamar halin da Najeriya take ciki, abin Allah ya kiyaye kafin daular musulunci ta tabbata, dan Allah ya kiyaye wannan al'umma ta samu waraka ba ta hanyar addini ba. Za ka ji ka tobara, an lura, za ka ji ka tobara. Tun yanzu ma ana cewa a Jonathan dawo, an lura, kai zaman ka da kiristancin ka, mu dai da dawo mana da shinkafa mu ɗari nawa jama'a lokacin Jonathan, in dai zai dawo masa da shinkafa su, wai shi Buhari ya je da musuluncinsa can, kai kuma ka zo mana da shinkafa ka riƙe kiristancin ka. Wani ma ya ce Allah ya shirye ka, mu je aljanna wanda muka ci a nan, mu ci ajanda tare da kai. An lura? To kaga mai ire-iren waɗannan abubuwan ya kake gani? To idan bala'i ya taɓa mutane, to ya zamo da auren bahun munibina ilai, sai su dinga roƙon ubangijin su da gaske, suna neman mafita a wajen Allah. A gani ko? Raji'ina ilaihi wahdahu, shi kadai suke. Kowa ne ya buɗe baki zaka ji an ce Najeriya sai dai Allah, Najeriya sai dai Allah, Najeriya sai dai Allah. A gani ko? To yake cimma idza azaqahum minhu rahama, idan wata rahama ta same su daga shi Allah, bi an khalasahum Allahu min ash-shidda, in Allah ya fidda su da kayan masarufi yanzu za su sakko, buhun shinkafa babba ya dawo 15,000, ƙarami ya dawo 7,000. An lura, kwanon shinkafa a da ana aunar da shi 350, yan gwamnati ta Hausa 200. An lura, masara a 150 zuwa naira 90. An lura da sauransu. To da an jima za ka ji jama'a sun kuma manta da Allah. Allah sarki ja gaba, ashe dai a hankali yake bi. Shi yasa aka ce gaggawa ba ta da daɗi. A gani ko? A ta'anni min Allah wal ajalatu min shaitan, alhali shine shaitan din. To Allah ma yake ba ma za a samu wannan sauƙin ta hanyar azalumai ba. Ku taso kawai a yi addini jama'a, wallahi ba za a samu sauƙi ta hanyar azalumai mahukunta ba, ba su isa ba. Haka Allah ya ga dama. Dan Fodiyo ya ce za a yaƙi mujaddidin zamani Sharafuddini Ibrahim al-Maghribi, za a dinan masa da kafirai da fajirai da fasikai da munafukai da hasidai, su dinan masa za su kashe shi. Sai sun ɗauka sun yi nasara, sai su ji ɓul. To yanzu ya ake ciki? Sai ya ce kuma ƙasar ta dagule, ta damalmale, komai ya caɓe, ya caɓalɓale, ba kuma za a samu mafita ba sai ta hannun wannan Ibrahim al-Maghribi ɗin. To ku ga yanzu a wace tenuwa miki yanzu aka je jagaba ya jawo baya, yadda ya jawo daga baɗin da tsuwu kai lamba sai karuwa da wal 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 wal, farashi kawai zai hawa yake, kawai farashi ya danna malejin wal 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 wal, kuma ba a san da za a kai. To yanzu ina zai danno yiwo baya fa, in jama'a ta samu sauƙi za ka yi masa magana a dawo ta farkin Allah, ba za su yadda ba. To saboda haka wannan bala'i an fara kenan, ko in ce za a fara. Kila wani ya ce bakin ka ya sadu kaza, a naka dai, naka dai, ai ni kyakkyawan fata nake mana ko da wahalan ne ai za a yi kwana a da a ce to yanzu ya za a yi ne. Wani mutum ne wai shekaran jiya ya je shagon wani zai auni shinkafa, a gaya maka kuɗi, ya ce kai cap, sai ya ce ba ni garin rogo, sai a gaya maka kuɗi, ya ce kai garin rogo ma, ce garin rogo ma zai da yake. Ya juri ne wani ya ce ka sai ruwa kawai ka tafi gida. Eh, ya ce yanzu haka za a ta zama a ƙasar nan. To Allah ya sa akwai wani buraza a kusa, ya ce wallahi haka za a ta zama cikin bala'i, ya je gaba. Ya za a ce ba za a samu mafita ba? Ya za ka rinka wannan fata? To ai mafita ce ba kwa so. Shekara nawa malam zai zage yana kiran ku a dawo zuwa ga Allah?
Kun yi ƙimai daga kun ƙi ku saurare shi. Kuma in ba shi aka ba har abada. Shi ma ya ga masa irin wannan magana. Sai Dan Bodo ya ce ka je ka tambayi malamai. Za su gaya ma abin da Dan Bodo ya faɗa. Yanzu Najeriya ta dagule ko ba ta dagule ba? Ya ce ni na gaya ma gashi na kasa yan gari. Sai garari nake a titi. A gani ko? Amma da aka masa bayanin sai ya ce to Allah dai sauke. Ya yadda ko bai yadda ba? Bai yadda ba. To za a samu sauƙi? Ba za a samu ba. Sai lokacin da al'umma ta karkato. To kun gani ba. Sai yake ce mana wannan kenan. Idan rahama ta same su bi an kana zaman la min shidda idza fariqun minhum ay jama'atun minhum wa hum min man i'tadu ibadatul asnami. Su ne suka saba bautar gumaka, kuma dama gumaka dai mu a wajen mu kaga ba rufaffen kai gare mu, mun san gumaka kala kala ga sanan duk mun daɗe ana faɗa ba sai mun maimaita ba. To ya zamo yushrikuna bi rabbihim, ya wa Allah shirka, ko su ce jagaba ne, ko kuma su ce Buhari ne, ko waye, ko dai waye, su ne wannan gumaka ma'abuta bautan gumaka. Ka gani ko? Yace yaj'aluna lahu sharika, sai su sa wa Allah kuma shirka. Ai wane ne? Ai ba dan wane ba, shi yasa muka ce tunda da muka ce jama'a zaɓuwa ne, wannan nan shine kaza, aka ki. To yanzu gashi nan Allah ya taimake mu ya hau, ko kuma kun haukace ba, shi ya hau ko kuma haukace. An lura? To balan da ma ba za a samu ba. Duk ma wanda zai hau kafaran duniya ba su bashi ba. Ya kyauta da 'yan Najeriya bai isa ba. Ko mu ma da muke gwagwarmaya kan mu taɓa tsammanin wai akwai wani mutum da zai hau mu samu sauƙi a gwagwarmayance, a ban mu zauna lafiya, shi ma bai isa ba. Duk wanda ya hau ma bai isa ya ƙyale mu zauna lafiya ba. A dai zauna lafiya lafiya, wata lafiyar ma gara gara kwami da ita. Wani shiru ɗin ya ga duk an shiriri ce, har gara ma a je ana kwami. Jahiliya tana ga hari wo bai kai kowa ya koma gida, ba zai zauna ya bacci ba, bai yi sallah ba, karatun Qur'ani, azumin yi wata gobe ko da yaushe. Duk inda ka ji jiniya mu'mini ake nema. To kaga ayya, duk inda ka ji guri kuma ka ji karatun Qur'ani da salatin annabi. Amma da an yi shiru sai ka ji kowa ya shiru. To an zama an shiriri ce gaba ɗaya ko? To in ma an ban mu haka, to malallai kuma aka zuba wani abin na cikin gida ana ta murginawa, ana ta kula, ai ta cikin murɗi a cikin gida. To kaga ai gara kwami da jahiliya ba ma ce kai kafanka ce dan da daga nan waje, yawwa wannan ya wani ma alheri, ka gani ko? To shine to sai ke ce mana abin da ya shirku na bi ja'aluna lahu sharikan liyakfuru bima atainahum, saboda kawai su rufe ido daga abin da muka ba su na rahama, ko su rufe ido daga yanzu misali ba sai da ya ba mai malam Allah ya ba malam Zakzaki ba. To saboda kawai in wani abu ya dan faru ko yake, saboda su ce ai ba shi kadai ba ne, sai su samar da wani sai su ce shi ma ai kaza, ai malama da kaza. Za a yi ko jahiliya takan samar da malamai har da masu zabi, har da masu zage-zage. Kaga da gaske kamar caccaka shugaban kasa kenan ka sashi akai. In ba ka yin irin wannan wa'azin sai a ɗauka kawai Zakzaki ne shi kaɗai mai faɗa gaskiya. Ka dinga ya ce ranka ya daɗe zagi fa kace ce ai ni nace ka zagi, ai duk zan gaya musu ba su kama ka ba. Ya ce to shikenan ranka ya daɗe. Sai zai ya wa'azi ya tarar daga ya dinga ce ma ɗan nema, ɗan neman uba, ɗan kaza kaza, nan ku sashi aka yi rinka yi. Saboda me? Ka abaku da jagora wahdahu la sharika lahu. Sai ku riƙa ce haba ai yanzu malamai a ƙasar nan in ka cire wane ka yanzu ba mai faɗar gaskiyarsa. Yawwa to ka ci gaskiya. Ina da gaskiya ke faɗa cewa wani ma mai faɗar gaskiya, to ka ci gaskiya. Kuma na ban haka jahiliya ta yi shi. To akwai malaman ɗaukar hankali, yan cajin ɗaukar hankali. Kale ko saboda karkace malam ka a ce kawai wane ne tun da yake a rayuwarsa shine mai faɗa gaskiya. Yanzu ba ga an bai wahabiyawa kwangilar ƙarya da zai ba. Yawwa yanzu kaga daga cikin abubuwan da sai suka dawo wani lokaci da suka je suka dawo an tambaye su ya akai suka yi taufiƙin aka amsa kiransu, wanda tun da duniyar shi'a take ba ta samun irin wannan ba. Sai da ya ce al'ummar mu ta aminta da mu ba ma mata ƙarya. Ko ba ka sai da ya ce ba? Al'umma ta aminta da mu ba ma mata ƙarya. Wannan ta wuce. Kuma haka ne. Sai suka je aka yi abin da aka yi, mu'jiza ta Allah ta bayyana a kansu, aka je aka gani. Ya dawo cikin godiya Allah da yake wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, daga ni'imomin da Allah ya faɗi me ya faru da shi, halin da yake ciki. Sai aka ce ƙarya yake. Yanzu me ake nufi? Ya koma maƙaryaci kenan.
Yanzu wancan magana da ya ce al'umma mu ta aminta da mun ba mu musu ƙarya, yanzu me ake so a mai mana da sai a gwada mana sai kenan yana ɗan zuzzuƙa ta ko? To kuma sai mu ƙyale, sai mu yarda da wannan sassaƙar. Kuma su wahabiyan nan tun da ne ɗan gumi ɗin ne ya tafiyan nan ya zo ya haɗa musu gumi, to shine suka yi wani zama a ƙasa gaba ɗaya, suka yi zama na ƙasa gaba ɗaya a ƙasa gaba ɗaya, sai suka tsara cewa yanzu za su ci gaba da faɗa babu kama hannun yaro da shi'a daga sama har ƙasa, tun daga federal zuwa state government da local government da duk ƙauye kowa yake, duk inda za su yi wa'azi su zagi shi'a kawai. Yanzu na aikin suka raba kansu. Za ku ji kuma bari azumi ya zo a wajen tabsheri, in suka fara tabsheran nan, an lura yanzu abin da za su yi kenan bana haka suka ce. Wannan tsararren abu ne, timetable ne suka yi na wannan karan, saboda kawai dan gumi ya haɗa musu gumi. An lura? To yanzu kun faɗa da shi a za'i ko shi a shaho ce ta zo wuf, ta zo babban wafta, ba a san nan gaba in ta zo wa za ta fita ba. Shi ko ba ca yi musu ba ya zama ɗan shi'a ba, ca ya yi adalci, adalci yake kira. To su kuma wannan ne ba sa so. Ba na ce an kawo grade 1 da 2 da mai bage da mai sabo zai yadda albaje. To shi ya ce duk a zo a zube su guri ɗaya a auna, kowa zaɓi wanda yake so. Kai wawan ina ne zaka zaɓi bage? To ya suka ce su wallahi ba su yarda da wannan abun ba sam, kayan su ba su da kyau, wari suke, waye zai saya? Sai na kowa ya ƙare, kuma namu ba mai ƙarewa ba ne, kaga ba su samu ciniki ba kenan. To shi yasa yanzu sun ɗora kansu duk inda zaka ji in dai mai riƙe sifika ne da sunan izala, duk wanda bai zagin shi a wannan karan to za su canza shi. A masallaci ne kake limanci, ko makaranta ce, ko dandamalin mumbarin malamai ne za a ɗora ka, to ba za a bar mutum ba sai an je yana zagin shi a iya gaya. To saboda haka kaga mu ma sai mu shiga namu taitayin alƙalman mu, rigingimin banza za a rinƙa yi a sama ko kuma fito da faza'il na ahal baiti da kuma maqasid ahadab na jagoran gwagwarmaya sai Ibrahim Zakzaki. Shi za mu komi difa'i za mu yi, kariya za mu ba da, za mu ba wa harka ko me za mu yi, me ya kamace mu yi? Kariya ya kamata mu bai harka da fito da haƙiƙanin menene hadafin zai, ko zuba musu ido za mu yi ta ƙarya. To wannan dai an ba su aiki, kuma lallai sun fara daga yanzu, sun fara. Za ga wancan ɗan kaman Gombe ko yau shi ma za ga ya yi magana da wannan mai sufar namun dajin na Kaduna ko mai idan yan ƙwaya, shi ma za ka ga yana da kuma wasu su ga sanan kala kala a gani ko. To duk suna nan sun fara. In ce sufar arnan daji ne ke so in ce mai sufar arnan daji na Kaduna, an lura? To shi ne. To saboda haka kaga sai zama mun san da wannan ko. To shine da yake ce mana abin nan liyakfuru ma atainahum, yawa saboda su kafirce abin da muka ba su. Duk wannan za su yi ne saboda ka abu malam Zakzaki, ka gani ko? Shine rahaman da Allah ta'ala ya ba mu, ka gani? Ya ce masa fa inna shirka kufranun li ni'matil najati, domin ita shirka kafirci ne daga ni'iman tserawa. Kuna cikin bala'i aka tsamar da ku, maimakon ku ce Allah ne ya tsamar da ku, sai kuma ku dan yi idafa da wani. Yace kafirci ne. Yace fatamatta'u ay talazzazu bil hayat, to aje a rayu, a more rayuwa, aje a ci duniya bisa tsinke, inji Allah. Shine fatamatta'u. Wa hadha amrun tahdidi, wannan umarni ne na ban tsoro, kamar a ce je ka yi abin da ga dama, je ka ci abin da ga dama mara gashi nan na gasa ma na 10,000 ne, tafi kai ta ce ka kashe kuɗin gaba ɗaya ka dawo min da in ka yi cinikin ka cinye. Wannan da gaske ne ana son in yi ciniki ya cinye? To shi ne ake nufi da tahdidi, umarni ne na jan kunne, shine fatamatta'u, ku je ku ci duniya bisa tsinke, fa sawfa ta'lamu, za ku sani. To wannan amsa ma ta gaba ta isa. A ci duniya bisa tsinke, dan kaman Gombe, ai ita ce ake ba su, ake tara musu. Kowane gurin azalimi za a je su yi masa bauta, ya ambula musu miliyoyi, sai su yi sama da ita. To a ci duniya bisa tsinke, ka gani ko? Fa sawfa ta'lamuna indal mauti, ko da ma ba komai ba, Lokacin mutuwa mutum zai gane, balantana ma tun kafin ma ya mutu. Yanzu ba ga malam Zakzaki ɗin nan ba, sai ta ganin suna jin baƙin ciki. Ya fi su iya kwalliya, ya fi su kaya masu kyau, ya fi su jama'a, jama'an ma nasa sun fi nasu wayewa da wane ne, komai nasa tsaf tsaf. In wajen wa'azi ne ka gansu kaman ya suna abin nan Juda, wanda ake sai turaren Juda, ka sai ita ake yawo da ita a cikin wani abu a wajen wa'azi kamar mutum kaman Juda, a gani ko kaman Juda a keji, wai wa'azi zai an lura ciro ko ciro ko. To shi ko sai fa ai tsaf tsaf can gefe shi kadai zaune a naɗe yana magana, kuma kowa ya nutsu ba hauragiya. Yawwa, to sai dai bakin ciki ya kashe ku. Yawwa, ginin Allah ne, nan gani nan bari. To sai ke ce mana fa sawfa ta'lamuna indal mauti, ay ta'lamuna aqiba, za ku ga abin da zai biyo baya tun ma nan duniya. Aqibatu sayyi'ati li tamattu'ikum, saboda abin da kuke yi na cin duniya bisa tsinke ya hana ku ku nemi lahira. Ka gani ko? Am anzalna alaihim sultanan, sai ya miƙo tambaya, ko waɗannan mutanen da suke cewa shi a kafirci ne, mun mabiya Imam Ali kafirai ne, ba ahal baiti aka ce abu ba. Anzalna alaihim sultanan, mun aiko musu da wani sultani, ai hujjatin ala shirki, akan su yi mana shirka, su ce wane ma da alin duk ɗaya ne, kowa na da annabi duk ɗaya ne, mutum ne kamar kowa. Balanta ne su ce kaza da kaza da na Allah da kamar dokokin Najeriya na Allah ne, amma ta suke mana wai kafirai, ma'ana mun kafirce gwamnatin Najeriya, ba ma biyayya ga gwamnati, ko kaza kaza. Wani da ko gwamnan Katsina ne da ya taɓa ta magana cewa in shi'a ne ba taɓa neman alfarma ba a wajen gwamnati da Ƙur'ani, sai wani shugaban ƙungiya ya fito ya ce to su sun yi zaɓe ne, ƙarashin yana ko haka yana da ka daga zai hauna gada, su sun yi zaɓe ne, eh, yana wani irin abu da ce kai wannan ba suna ganin mutumin nan gwanda yake a gani ko. To zaɗa to ka gani, to ka ko ta nan haka ai mun gama da arna, ai mu ba mushrikai ba ne. Allah ya riga ya mana zaɓe, inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Tinubu yana daga cikin wanda aka zaɓa ko dan kun yi mijilim mijilim ko ai bai daga cikin wannan sirki, in kuma yana daga ciki to shikenan. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana suna da wata hujja ce ala shirki wajen haɗa gwama Allah abin da ya ce ai sun haɗa da nasu. Fa huwa ya ce ai fa zalika sultanu ya takallamu bima kanu bihi shirku, wanda a ciki sai karanta sai gani, in an tambaya ce nan ne Allah ne ya ce mu yi kaza, suna da ita bi an yaqulu bi sihhati shirkihim, ya ba su hujja akan ingancin abin da ya suke shirka. Wa idza azaqana an-nas rahama, ya ce duk yayin da muka ɗanɗana mutane rahama, shine ce ka ni'imatin wa khalasin, ni'ima ta sauka, damuna ta zo. Yanzu inda Allah zai saukar da ruwa damuna komai ya kai facca facca, an lura, ko kuma khalasun, kuɓuta daga halin da ake ciki na rashin tsaro da gwamnati ta samar, take ta iban jama'a. Yanzu abin malam ya ɓaci. Yau Malumfashi na kwana ko jiya wani ɗan gari, duk wasu ƴan ƙauyuka sun kai 50 kusa da Malumfashi yanzu duk sun tashi yammacin Malumfashi jiya suke gaya min. Ƙauyuka 50 yammacin Malumfashi, duk fa yankan da dukko yake, duk yankan da yake yi, amma ƙauyuka sun fi yanzu 50 ko jiya sun zo sun ebi, amma ɗalibai a almajirai 'yan makarantar allo aka za a kwashe. Ka gani ko? Su ɗebi in suka zo gari su ɗora mutum kamar 70. Na ce to wannan wani irin yawa suke zuwa da shi ne? Mutum 70 ba. Sai wani ya ce wallahi mutuwar zuciya ce. Na ce to amma ko lalle Allah ya raba wannan irin mutuwar zuciya. Mutum 70 fa. Yanzu barazu mutum 70 ai ba ƙaramin ture za a yi musu wanda za su tafi da su. Ko mutum 70 almajiran malam Zakzaki, in dai ba sai ne ya ce ba matsala ku bi su ba, haka kawai zo mun suka za su tafi da mu. Ya ka gani? Eh, mutum 70 ba. Amma wani abin a tasa su a gaba suna sagwado sagwado suna tafiya. An tafi da su daji su 70.
Malumfashi kankara garuruwan ma duk ba kowa.
To ka gani? Akwai wani gari da na yake isa kira ni kwanaki, shi ma ana ce masa Unwala.
Ya ce sun shigo, ya kira ne ke ce ai mana addu'a mallam. Wannan jiya mutanen ga suka shigo garin ga sai suka kwasan mana mata 40. Mata guda 40 aka kuma zaɓa suke. A cikin al'umma da suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Amma ka ji yadda ake zuwa a kwashi matan mutane, mata 40 ba, ya ce a masa addu'a. To ya ka gani irin wannan masifa da ake ciki? Amma wa duk nan yan iskan yan takafir din, duk wani abin bai dame su ba. Sai dai su dirama malami bawan Allah wanda aka zalunta, shine abin su zo su yi surutu a kai. Ga abin da ya kamata a ce gaba ɗaya tafsirin bana a Najeriya in za a yi, kowane malami kan ya tashi ya magana akan matsalar tsaro da yunwa da take damun mutane, musifar wahala abinci. Amma bari gaji, kowa da an kai masa madarar gwangwanin nan da yan buhunan shinkafa sa gida an aje, ca zai lafiya lau Najeriya ake raye. Wannan da na gama faɗa ɗazu, kwandam kwandam ɗin nan, kwandam kwando kwando, wanda na gama faɗa ɗazu, ai ya ce duk wanda ya ce wani wanda ya ce ana yunwa mutum biyu ne. Haka ya ce kwanan nan, daga 'yan Shi'a sai Kiristoci. Duk wanda ya ce yana fama da yunwa a Najeriya mutum biyu ne, daga 'yan Shi'a sai Kiristoci. Kun lura da wannan? Wai daga 'yan Shi'a sai Kiristoci, mu ne muke cewa muna fama da yunwa, amma shi la lau. Ko saboda me? An kai masa wasu 'yan buhuna ya tara a gida, ya ci shinkafarsa mai tsami, ya zo ya hau mambari ya ta haɗa ya ta karo yana ɓangaren masu jama baƙin ma, ko ba haka ba? Eh, yanzu da aka yi kaza Allah ya wato abin da ya iya kenan. Wai 'yan Shi'a ne kawai suke cikin yunwa. Na ce to ai wasan gudu ko ai gasar tsere ko gasar kokowa ko kuma taka fareti da 'yan agaji, mu ga zai riga gajiya da harasawa. In dai muna da yunwa, a bai gasar fareti a ga da 'yan agaji da harasawa zai riga gajiya. To kaga ta inda gane mutanen gabaye ne, wawaye ne, katobarai wawaye ne, gabaye ne. Saboda menene? Sun ci haramta hannun azalimai, sun zama wawaye, in suna magana wauta zalla. To wai yanzu suke su rufe ayar Allah ka a ganta ƙarara a zo abu bawan Allah. Daɗa bari mu je. Sai ke cewa bari biha, in suka samu ni'ima sai su yi ta alfahari da ita, bi sababiya da sababin ita ni'imar. Wa in tasibun sayyi'atin ay shiddatin bima qaddamat aydihim, da dalilin abin da suka aikata, bi sababi amalihim sayyi'a, ta dalilin muyagun ayyuka, idahum yaqnatuna, sai su zo kuma su ɗebe tsammani daga rahama Allah. Daɗa su ce ba wata mafita yanzu. Yanzu wa'annan mutane kaga ai sun ɗebe tsammani daga samun mafita a addinin Musulunci, shi za suka makale a sai Tinubu, suka makala duk inda ake wata gwamnati za su ɗan raba Musulunci. In an yadda to, in ba a yadda ba kuma to su ɗauki ƙasƙanci. Kamar yadda nake faɗa jiya cewa abin da ake so a ƙaƙabawa shi kamar Abba Gida Gida, in ya ƙi yadda a zagar a gari, in ya yadda iyayen gidan su yi barazana su ce ba shi ya ci ba. In ya yadda aikin hidima ya ci gaba, iyayen gidan can na sama su yi barazana su ce ba shi ya ci ba, an gano wata faifa. Har yanzu in zai gada ma tana iya koma baya. Ko yanzu balantana ya ce zai saki mana sarki cap, yanzu za a ce an gano wasu faifa a guri kaza, yan Kwankwasiya sun yi murɗiya, sun yi danniya, yawwa. Amma in ya sha ne bai saurari al'amarinsa ba, kuma ya ce kuma ni ban gama fa'idar faɗa da karuwai da 'yan daudu ba gaskiya. Ko kuma ka tari motar Unwaciku, ya yi odar giya daga Lagos, ya taho da ita a tare ta a rami a bayan gari, wani fly over, a ƙwace giyar a fafa za a zubar. Amma ba mu sani ba ko suna yin da addinin ya ce, ko sani da addini ya ce su sayi giyar wannan tana ce maimakon a zubar sai a ƙwace, ka a bashi tun da shan da haramun ne. Amma fa ƙwace za a yi, ya yi asarar kuɗinsa? A'a, ba haka Musulunci ya ce ba. Sai ya za a yi, nawa kake sayarwa? Sai ya faɗa, a biya shi, in ma ba a yi makari ba amma dai ba da yi shi da Allah kai ƙara kawo mana ita nan. Kaga wannan ma da muka saya, eh, kwaɓa ƙasa za mu yi da ita.
Ita kan da za ta yi amfani ba sai an zubar ba. A kwaɓa ƙasa da ita. Ya ce faffasa ta zami duk gaba ɗaya a mai da ita cikin drum. A kwaɓa ƙasa da ita. A gani ko? Za mu yi ganuwar da ta zagaye tasha ko wani abu. Kaga ba za a yi masallaci ai da balan da aka kwaɓa da giya ba ko da sauransu. To gani? To amma haka kawai sai a tare kirista, sai a ce an ƙwace, an faffasa, ba a biya shi ba, motar ta sama kila ta tsira da ƙyar. Zai shafa musulunci? Yawwa, kaga an haɗa wata abu ta nan ƙarƙashin ƙasa. An haɗa gaba ta ƙarƙashin ƙasa, su kuma ba su sani ba. A gani ko? To da ɗaya wannan ana da aƙalla Allah ya gane da mu gaba ɗaya. To shine ke cewa awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, su ba su ganin Allah shine yake yalwata arziki ga wanda ya ga dama, ay yuwassi'u rizqa liman yasha, yana yalwata arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru rizqa la liman yasha, ay yudhiquhu ala man yasha, inna fi dhalika la aya. Cikin irin wannan tsarin na Allah kuma akwai aya dalalatun, ya ce idh law lam yakun ilahun yajibu an yakuna al-aktharu sa'yan ahsanu rizqan, wal hala annahu laysa kadhalika da'iman liqaumin yu'minun. Yace wannan aya ce wanda inda ba dan ubangijin ba ne yake da irin wannan tsari, wanda kuma shi kaɗai ne dawwamamme, inda da wani mai madawwamiyar rayuwa ko madawwamin arziki, to da ta iya yiwa a ce yanzu mulkin Buhari ya dawwama, jagaba zai dawwama? Yawwa. Kuma duk inda ma ake sarauta ba ta hayan suna nan suna dai, yanzu ina Fir'auna duk tsawon daɗe wanda yana mulki ya dawwama, amma da a ce Fir'auna har yanzu ya zo ana nan ana gogoriyo da shi. A ce duk annabawan da aka aiko bayan Musa da Fir'auna suka ja, Dan Fodiyo da ya zo da Fir'auna ya ja, Imamu kuma da ya zo, a ce yanzu ma Malam Zakzaky Fir'auna ne wancan tun na Musa, amma sai dai 'ya'yansu. Amma ubangijin da ya aiko Adamu shine har zuwa kan Muhammadu Rasulullah yanzu da'im, ko ba lura ba? To ka gani, ubangijin da ya tara Dan Fodiyo da Imamu kuma da duk wani mujahidai har yanzu dai shine na Malam Zakzaki. To kaga wannan ita ce take nuna mana cewa shi kadai shine dawwamamme a arziki da dawwamar rayuwa da komai da komai, amma duk wani gangan ne. Ka gani ko? To shi yake ce mana liqaumin ya ce aya ce ga mutanen da suka yi imani. Ka gani ko? Fa innahum almuntafi'una bil aya, su ne suke amfanuwa da aya. Fa ati dhal qurba haqqahu wa ibn sabila, ya ce ka baiwa zal qurba haƙƙin su, wa ibn wal miskina da miskinai, al faqir kenan, wal miskini da miskini kaman faqiri, wa ibn sabili da matafi in guzurin sa yanke, wa huwa munqatun fi safarihi, wanda guzurin sa na tafiya ya yanke. Yace zalika ida'u huquqi haula'i, wannan ba da haƙƙi na wa'annan bayan Allah da zulqurba da miskini da matafiya. Yace wannan yin hakan khairun lil ladina yuriduna wajha Allah, alheri ne ga masu neman yardar Allah, alheri ne ga masu neman yardar Allah. A gani ko? Wa ulaika humul muflihuna, ko masu irin waɗannan abubuwa su ne yan aljanna, alfa'izuna, masu rabautuwa da aljanna. Wa ati zar qurba haqqahu, bari mu yi a gurguje. Dama na ce a cikin wannan aya akwai wadda take magana dangane da abin da ya shafi sai da Zahara guda biyu, to bari mu ɗau wannan. Fa ati zar qurba haqqahu, rawal Hakim al-Haskani al-Hanafi, Hakim al-Haskani ba Hanafe ya kawo hadisi, kala ya ce akabaranna Aqilu bin al-Husayn ya ba mu labari bi isnadihi, da sanadin da ya kawo har ya bujo da magana, ya ce mana al-madhkur wanda ya ambata daga Ibn Abbas kala ya ce lamma anzalallahu fa'ati dhal qurba haqqahu, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta cewa a baiwa dhal qurba haqqahu, da au Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Fatima, manzo Allah sai ya kira Sayyida Zahra wa ataha fadakan, ya bata Fadak. Lokacin da ma an yi yaƙin Khaibar ne, an samo ganiman da yawa, to Fadak wani ɓangare ne daga cikin ganimomin da aka samu. Babban gidan gona ne, hamshakiyar gona ce. Yanzu a ƙasar nan wani gidan gona aka fitin kawo da shi? Kwata ko? Na Obasanjo? To kwata kwata kenan duk ƙasar ba iwa kwata ko? To shi kenan. To kamar yanzu a ce ai juyin juya hali, harka ta juya ko? To a harkar nan waye mai dukiya ya zo ya sadaukar da dukiyarsa, yana hamshakin mai kuɗi, ya karɓa harka yake komai da komai. Ai kafin ya rasu dukiyarsa ta ja baya, kuma har ya rasu ana dai gwagwarmayar.
Alai Ɗanlami. To a ce sai aka yi juyi, sai ya ce yanzu kwata a bai Zainab a gidan Alai Ɗanlami. An lura? A ce kwata a bai gidan Alai Ɗanlami, sai duk dukiyarsa kwata kwata ita ƙare a harka. To haka Allah da Allah da aka yi yaƙi aka ci abin nan a Khaibar, da dukiyar waye manzon Allah ya ce mana addini ya kafu? Da kariyar wa? To za ka ce fa'ati zar qurba haqqahu, sai aka bai sai da Zahra Fadak, ya kusa kama da kwata ko? Sai aka bata Fadak. A wancan lokacin in ba tafi kwata ɗin nan ba, kai ta ma bita a wancan lokacin, tunda komai da ake buƙata na duniya akwai a jikinta. Sai manzon Allah ya bata haƙƙinta ne, har ma sai da ya sharhi ya ce mahaifiyar ki duk garin Maka ba mai kuɗinta, a wannan al'amari kuɗinta ya ƙare. Ya kamata a ce daga cikin wanda zai gaji dukiya a wajen iyayensu, mahaifansu mata, kin fi kowa, amma sai dalilin ta bin Allah baki samu ba. To gashi Allah ya ce a baki wannan. Kaga ita ba ta jikin gado. Ina masu cewa wai manzo Allah ya ce nahnu ma'ashir anbiya la nuraku. To amma haka ne, to ai ta fara ba da daga cikin gado. An lura? To gashi dai Alhanafi Alhaskani ya haska mana, ya ce manzo Allah ya kira sai da Zahra wa adaha Fadak, wa zalika li silatil qaraba, saboda wannan shine sadar da wannan qaraba. Aqulu, mai littafi ya ce ni kuma nan zan kara, hunaka da'ifatun kabiratun, a nan akwai wani gungu gungu da yawa, babban gungu, ta'uddu bil asharat, wanda za a ƙirga ta da gomomi ne, ka gani ko, min al ahadith, na hadisai ash-sharifa masu girman gungu gungu na hadisai wanda za a ƙirga ta da gomomi, fi ama, a cikin malaman ama. Aka ce ama, all, kowa da kowa, kowane malami na duniya, shi'atan wa sunnatan wa allura. Yace katabal hadith, an rubuta ko kutubul hadith, littafan hadisai, wa tafsiri, da littafin tafsiri, wa tarikh, da littafai na tarihi, wanda me suka yi magana akan li mukhtalafi da ma na mukhalifina. Mukhalifina shine wanda ba mabiya mazhaban Ahlul Bait ba, mukhtalafin mazahib daban-daban din mazhabobi na musulmi da musulmai. Marwiya, hadisan da aka rawaito anin nabi, daga manzon Allah, cewa anna nuzul hadhihi al-aya, wannan aya al-karima mai girman daraja, saukar ta kanat li ida'i Fadak, an saukar da ita ne dan a bai sai da Zahra Fadak. Ana yin wannan fatahu, abin da ya shafi Khaibar, aka saukar da wannan aya, fa ati zar qurba haqqahu. Ba shine hawa suka ce oke su sun gano ma kullu kullu, ba shine ana haka ce fa in hajjuka bi fa man hajjaka bi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Ka san kwanaki mun yi da muka zo tafsirin wajen, an gwada mana cewa a nan ne da aka yi haka, an tura wani ya dawo a guje, an tura wani ya dawo a guje, an tura wani ya dawo a guje. Sai manzo Allah ce gobe zan ba da wannan tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzo, Allah da manzo suke son sa, Allah zai buɗe a hannunsa. Da Imam Ali ya karɓi tuta, abin da ya faru ya faru. Da aka dawo suke kuskus, suke cewa dalla haɗin baki ne. Ba gaba yana zuwa sai gudu suka bar garin ba, haɗin baki ne. Da shine sai manzo Allah ya ce idan sun yi jayayya da kai, aka ce ne musu a zo a yi mubahala, in ma an yi ta nasarar Najarana, to an yi wannan ma. Har ma mai ruwa ya ce wannan fa sabon ruwa ya ce na kawo muku. Ce eh, kaga za a ji da mu ce haka ne ko? To haka dai bari mu wuce jama'a, ku yi haƙuri lokacin mu da kunji. Wa qad zakarna hadithan wahidan, haƙiƙa mun ambaci wani hadisi ƙwaya ɗaya, min dalika zakham, a cikin wannan gungu azzakam mai girman yawa, rauman lil iktisari, saboda tsoron kan mu taƙaita, shi yasa dai za mu dan kawo muku ƙwaya ɗaya. Wa qad kataba ulama'ul muslimina, malaman musulmai sun rubuta, min shattal mazahibi, daga mazhabobi daban-daban, kutuban, sun rubuta littattafai khasan, wanda wannan littattafan sun yi kususiya ne akan magana Fadak, khasan bi Fadak. Kawai duk littattafan musulmi bangarori daban-daban sun yi rubuta littattafai akan Fadak. Ashabu fiha alhadith, suka kwararo hadisai a cikin ta, an hadhihi alwaqi'a, akan wannan waqi'a ta saukar wa ati dhal qurba haqa, wa qissatul islamiyya, da qissa ta musulunci a tarihi, Allah ariqatun wal muhimma, wadda take mai kayan muhimmanci kuma a abin baiwa muhimmanci. To sai yake ce mana Wannan shine akalla dan hadisin da zan kawo mana ƙwaya ɗaya, mu kuma hakan za mu takaita saboda ba za mu sarraha da yawa ba ne ba yanayin da muke a ciki. To ina ga mun zo ƙarshen ayan mu ta yau da muka kwana. To ban sani ba ma yi hidaya ko kuwa mu tafi maulidi. To shikenan, ittafaqu ala hadha al-ra'ayi. Likai la